1418 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yini na 29 ga watan uku a shekara ta 1998 a shekaran Turawa. Kuma yau za wannan shine darasin mu na shida a cikin wannan littafi mai albarka, Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Idan ba a manta ba, jiya muna babi ne da yake magana akan alwala, ko mun karanta waɗansu daga cikin hadisan wannan babi waɗanda suke fayyace mana hukunce-hukuncen alwala. To kasancewar mun yi cikibin da shiga watan Zulhijja, shi yasa nake so in faɗakar da mu cewa mutumin da wannan wata ya kama kuma ya kasance mutum yana da nufin zai yi layya, to Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce yayin da Zulhijja ya kama kuma kana cikin waɗanda suke da niyyar aiwatar da layya, to kada ka aske wani gashi na jikinka, ha kuma kada ka aske, wato kar ka yanke a abin da ɗinka farcen. Sunna ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam kada mutum ya aske wani gashi a jikinsa, kada kuma ya ce zai yanke farcensa har sai bayan ya yanka ragonsa na layya a ranar sallah. An fahimta ku? Sannan waɗannan kwanaki 10 na farko na Zulhijja kwanaki ne masu falala. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ke cewa ma min ayyamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Babu waɗansu kwanaki wanda aiki na gari ke zama mafi zama abin kaunatuwa a wurin Allah sama da waɗannan kwanaki guda 10. Sai sahabbai suka ce walal jihadu fi sabilillah, ko da jihadi ba? Annabi ce walal jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja bi malihi wa nafsihi thumma lam yarji min zalika bi shay. Sai dai in mutum ya fita da dukiyarsa da gangan jikinsa sannan bai dawo da komai gida ba, shi ne kadai mutumin da zai tsara mai aikin alkhairi a cikin waɗannan kwanaki. Da haka ya kamata yan uwa a zage dan sai wajen kwanaki na ayyuka na alkhairi a cikin waɗannan kwanaki 10 na farko na Zulhijja. Ana ninninka wa mutum lada saboda sauran waɗansu kwanaki. Wannan aikin alkhairi ya shafi karatun Qur'ani, ya shafi yawaita kabbara, ya shafi tasbihi, ya shafi zikiri, ya shafi salatin Annabi, ya shafi ciyar da abinci ga gajiyayye, ya shafi taimaka mara lafiya da magani ko abin da zai magani, ya shafi taimakawa maraya, ya shafi taimakawa dukkan wani mutumin da yake cikin. Allah ya ba mu ikon aiwatarwa. Za mu tashi kan hadisin Laqit ibn Sabira. Malam ya ce wa an Laqit ibn Sabira radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أسبغ الوضوء وخلل بين الأصابع وبالغ في الاستنشاق إلا أن تكون صائما. أخرجه الأربعة وصححه ابن خزيمة. وعن لقيط بن صبرة، عن كربو حديثي daga mutumin da ake kira Laqit ibn Sabra radiyallahu anhu ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah kira da mutum Allah tabbata gare shi ya ce asbighil wudu'a, ka cika alwala, domin al-isbab shine al-itmam a larabci. Asbighil wudu'a bi ma'ana atimma al-wudu'a, ka cika alwala ta hanyar wanke gaban da ake wankewa ko shafar gaban da ake shafa daga farko zuwa, an gane ko? Wa kallil bainal asabi, ka da tsakanin yatsu. Abinda ake nufi da takhlil shine ijra'ul ma baina asabi yadayn wa baina asabi rijlayn, gudanar da ruwa tsakanin yatsun hannu da kuma yatsun kafa. Ana buƙatar mai alwala kar ya sake wajen sanya ruwa a waɗannan wurare. Dan kar ka zo wanke hannu kan fituwa kawai kai haka ba tare da ka kula da tsakanin yatsa da yatsa ba, wani lokacin sai ga mutum ya bar lamba inda ruwa bai fita ba. To da haka sai Annabi ya umarni na musamman ka zuba ruwa kuma ka sa ƴan yatsan ka ka cuccuɗa tsakanin yatsun ka ɗin, yatsun dama da kuma na hagu, a kuma kafa ma ta dama da ta hagu gaba ɗaya. Shine ma'ana wa kallil bainal asabi wa balik fil istinshaq. Annabi ya ce ka zurfafa wajen shaƙa ruwa, an gane ku, illa an takuna sa'iman, sai dai fa in ka kasance mai azumi. Wa balik fil istinshaq, Ka zurfafa wajen shaka ruwa yayin da ka zo alwala, ana son ka shaki ruwan ya shiga sosai cikin ƙofar hancinka. Illa an takuna sa'iman, sai fa in kana azumi to ba za ka ne ba, ba za ka shaka ba ko ba za ka zurfafa ba? A dai ba za ka zurfafa ba ke. Shaka ruwa dai za a shaka ko ana azumi, amma zurfafawa fa sai da wanda ba mai azumi. Yasa suka ce istisna'in da aka yi a nan to gaskiya ce, ba wai ta hana shaka ruwan ba, a'a, ta hana zurfafawa. An gane ko? Wa balik fil istinshaq illa an takuna sa'iman. Wannan hadisi akhrajahu al-arba'a, malaman hadisi huɗu suka rawaito shi: Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, wa sahahahu Ibn Khuzaimah. Hadisi ne kuma wanda yake haka, ma'ana hadisi ne wanda ake hujja da to yanzu me hukuncin sassaife yatsun hannu ko hukuncin sassaife yatsu na kafa a cikin alwala? Me hukuncin sa? Wajibi ko mustahabi? Wajibi, saboda umarnin manzo sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce khallil bain al-asabi. Wannan khallil fi'l al-amr a ka'ida na usul al-fiqh, al-amr al-mujarrad an al-qara'in yufid al-wujub. Duk umarni daga Allah ko manzon sa, matuƙar ba wata karina ko alama da ta kai da shi daga wajibi, ana ɗaukar shi a matsayin wajibi. Ba ka kai shi zuwa ga mustahabbanci sai in akwai wata alama da ke nuna haka. Alamar a cikin lafazin ayar ko hadisin, ko a wajen lafazin ayar ko hadisin, a waɗansu ayoyin daban ko waɗansu hadisan daban. Amma in ba haka ba, duk inda umarni ke ya zama wajibul ittiba, ya zama wajibul imtisal, wajibi ne bin wannan umarni, ba a ɗauke shi daga wajibi a kai shi mustahabbanci sai in akwai wani dalili da aka dogara da shi kan haka. In ba haka ba, dole za a ɗauke shi a matsayin wajibi. An fahimta ko? Wali Abi Dawud fi riwayatin idza tawadda'ta famadmid. A wata riwaya ta Abu Dawud ya ce idza tawadda'ta famadmid, idan ka tashi yin alwala to lalle ya kasance ka kuskure baki. Famadmid, ka kuskure bakinka. Kurkuren baki shi ma ya kunta ya zama ne kenan, ya zama wajibi. Ina fatan kuna fahimta da kyau. Ya zama wajibi cikin alwala. Yanzu mutum da zai zo alwala sai ya kuskure baki ko ya kisa ka ruwa, ya zama ya bar mutum, ya bar musabi ko ya bar wajibi? Alwala ta yi ko ba ta yi ba? Wajibi ne, ni na yadda da ku akan wannan, saboda annabi ya yi umarni. Duk umarni na ɗauka a matsayin wajibi sai in an samu karina allati tasrifuhu min al-wujub an al-wujub ila al-istihbab. Tayyib, amma in tarjuma take, mai hukuncin wanda ya bar wajibi? Ya yi laifi, amma alwala ta ne ta yi. Akwai bambanci tsakanin rukuni da wajibi. Rukuni wajibi, idan ka bar rukuni sallah ta rushe, amma in ka bar wajibi ba, sallah tana nan, sai dai mutum ya yi sabo inda ya bar wajibi. Ina fata an fahimta. Yanzu kun ga wanke fuska, me ya hukuncin sa a cikin alwala? Rukuni ne. Niyya me hukuncin sa? Rukuni. Wanke gaba fa rukuni. To dukkan waɗannan rukunai ne. Ina fata an fahimta. Waɗanda idan mutum ya bar su alwala ta lalace gaba ɗaya, dole sai an faro ta daga farko. Amma idan mutum ya bar waɗancan waɗanda muka ce wajibi ne a bisa ga fata wanda ku kuka bayar da kanku kuka ce wajibi ne, to kenan sai dai a ce yayi sako, amma ba a cewa yayi alwala ta lalace. Sai dai waɗansu malaman sai su zo sai su ce da kai abin da duk ake yi a sashen fuska yana ɗaukar hukuncin fuska. Yanzu idan aka ce wankin fuska a cikin alwala, me hukuncin sa? Rukuni. To fuska me faɗin ta? Daga kunnen dama zuwa kunnen tsawon ta fa daga mahudar gashi ta goshi zuwa ina? Haba. Wannan ita ce fuska. Duk abin da ke wannan tsakanin shi ne fuska. To da haka sai suka ce baki a nan yake, hanci a nan yake. Duk abin da ake wa wajibi, abin da ake wa fuska, hukuncin sa daidai yake da abin da ake wa hanci da abin da ake wa baki. Me yake na matsayin sa? Rukuni ke. Ina fatan kuna fahimta da kyau. Shi yasa kun ga ajiya lokacin da muka zo za mu fara magana alwala, sai muka ce gaba ɗaya alwala a gabbai nawa ake yin alwala? Hudu. Hannaye, sai kuma fuska, sai kuma kai, sai kuma kafa. A nan ne ake yin alwala. To amma idan ka zo misali ka ɗauki kurkuren baki, ka ɗauki shakar ruwa, In ka saka su cikin fuska ka san sun yi kenan, amma idan kace su wani abu ne daban ba fuska ba, yanzu aya ba ta yi magana kai. Ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum sai wa arjulakum ila al-ka'bayn. Abu guda huɗu aka faɗa. To da haka a nan ne malaman ke cewa fuska, idan aka ce fuska da hanci da baki duk sun shiga cikin ta. Idan wankin fuska ya zama dole, to kuma shaƙa ruwa ma ya zama dole, sannan kurkure baki kuma ya zama dole, don saboda suna cikin ne, suna cikin fuska. Lokacin da Allah ke fasilu, muna nufin kawai ana nufin fuska ta fuskantanta. Amma me yasa aka ware kurkuren baki da wannan daban-daban, ake yin su lokuta daban-daban, sai an fara yin wannan sannan a yi wannan a zo kan wannan tsakanin su da wankin fuska? Saboda a aikace annabi ya fassara, amma a dunkulen bayani aya da suke fasa su da kuma ya shafi shafar, ya shafi shaƙa ruwa, ya shafi kurkuren baki. Amma a fayyace a aikace sai annabi ne wannan aikace, practical annabi ya aikata aya. Amma a dunkulen bayani aya ta yi isharar zuwa gare su. Ina fatan kun fahimta. Wa alaikum assalam. Eh, gaskiya maganan wajibi tana da gaskiya ƙwarai. Maganan wajibi tana da gaskiya sama da maganar rukuni. Maganar rukuni din ma kuma akwai malaman da suke ita. An fahimta ku? وعن عثمان رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يخلل لحيته في الوضوء. أخرجه الترمذي وصححه ابن خزيمة. وعن عثمان رضي الله عنه، رضي الله تعالى عنه، أنكر حديثي لك عثمان بن عفان الله كاري دا غري، أن النبي صلى الله عليه وسلم، Usman ɗan Affan ya ce lalle annabin Allah ya da mutum tabbata gare shi kana yukhallilu lihiyatahu, ya kasance yana son sai gemun sa fil wudu'i a cikin alwala. Abin da ake nufi da takhalil kamar yadda muka faɗa, sanya ruwa har ya wuce gashin ya ratsa zuwa ga fata, shine takhalil din. Ba lalle ne sai ka sa ya saka ka san sai ba haka ba, wannan sai ba ake dai. Idan muka fassara sai baiwa abin da mutane suke fahimta kawai shine jan gashin haka, wanda wannan ba zai ake nufi ba. Dan kaga hadisin Abu Dawud sai ya nuna a aikace yaya annabi yake takhalil din. Sai yake yadda annabi ke shine sai kamfaci ruwa da tafin hannunsa, sai ya sa shi haka har sai ya haɗa tafin hannunsa da mai da fatar abin da kansa, yadda ruwan zai wuce gashin har ya rasa mai can gindin gashin inda fatar shi kenan ya yi takhalilal liyyati. Wato kaga saɓani da wuce fahimta takhalilal liyya shine kawai mutum ya ci jin gemu haka ya da haka. Abinda ba ake buƙata a ratsa ruwa har ya kai zuwa ga fatar, zuwa ga gindin gashi, shine ake nufi da takhalil. An fahimta ku? Haka takhlilu bainal asabi shi ma abin da ake nufi ratsa ruwa har ya kai ko ina da ko ina tsakanin yatsun ka din na hannu ko na kafa, wannan shine abin da ake nufi takhlil din, ko a wajen lihiya ko a wajen wannan. To shine ce annabi sallallahu alaihi wasallam kana yukhallilu lihiyatahu fil wudu'i. Annabi ya kasance yana ratsa ruwa ya shiga ƙarƙashin gemun sa fil wudu'i cikin alwala. Menene bambancin hukunci tsakanin takhlilu asabi al-yadayn wal rijlayn da kuma takhlilu lihiyat? Takhlilu lihiyat dai annabi umarni ya ce khallil bayna al-asabi, nan gurin kuma aiki ne. Shin aikin annabi na nuna wajibi? Aiki baya nuna wajibi, amma umarni ba shi ke nuna wajibi. Ina ba da an fahimta. Aiki baya nuna wajibi sai in an samu wani sabon dalilin daban wanda zai nuna wajibi, amma aiki kadai cewa annabi ya kasance yana kaza, wannan kadai baya fa'idantar da abin ya zo ne wajibi. Dan saboda ta iya wa annabi ya kasance yana kaza kuma ya zanto shi kadai ma ya shafa, bai shafe ko bai shafe ni ba. Annabi ya kasance ya auri mata tara, amma ya yi umarni da haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yana son mace yana da dama ya aure ta ko da bai bayar da sadaki ba, ko da ba alwali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana da dama ya raba kwana da wanda ya so, ya kira ba da yadda su cikin matansa. Idan da dama ya daki ya tare a daki ɗaya ya wata ba komai, bai yi wa Allah laifi ba. Idan ya dama ya wata biyu a wata daki ɗaya bai yi wa Allah laifi ba, in ya ga dama kuma ya raba.
Turji man tasha'u min hunna wa tu'wi ilayka man tasha. Wannan an ba shi wannan damar, amma ka kai ko dole sai ka raba kwana. Haka shi ma dole sai ya raba kwana, kowa ma dole sai ya raba kwana. Matukar yana da mata nawa? Matukar yana da mata biyu zuwa abin da ya saba, dole sai ya raba kwana, dole sai ya adalci. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ku kafa dole. A taƙaice dai aikin annabi baya nuna wajibi, sai an sami umarni shine ake ɗaukan wajibi ƙarƙashin sa. Dan haka da wannan ne malamai da dama suka fi shi wannan sassaice gemu a cikin alwala hukuncin sa mustahabi ne, amma na ya so ka zai zama wajibi tunda umarni ne annabi, nan ko aikin sa aka fito mana. Ina fatan kun fahimta da kyau. Wa alaikum salam.
Kuma ga nabi ne ne mala ta kawo kuma da aka kuma mun san wala ta kuma nan yawan niyya da irin cewa ba a lokacin da nan malam ne ne mana a cikin alwala za a iya samun mutum niyya ba inda niyya a cikin zuciya ko ta zuciya.
Ya aiki ai kai ba sai ka hukunta shi ba, sai dai ka ba da fatawa. Amma kana tabbatin ka cewa ne yayi niyyar cikin alwala ko bai ba, tunda aikin zuci ne ba furta ake da baka ba. Kai ba a ce ba dole ka bincika ga wani ya alwala ko yayi niyya ko bai ba, amma shi mai alwala ake magana, sai ake magana dole in zaka kai niyya. Ni ma ana mun dole in zan yi niyya, amma ba sai kai ka zo ka binciki mutane sun yi niyya ko ba.
Niyyar da daga gare da kuma
Ya ko za mu sai in ka faɗa mana ka ce ba kai niyya ba, ba ka ce a zuci take ba, to ya za mu mu gane? وعن عبد الله بن زيد قال: إن النبي صلى الله عليه وسلم أتي بثلثي مد فجعل يدلك ذراعيه. وعن عبد الله بن زيد رضي الله عنه قال: an karɓo hadisi daga Abdullahi ibn Zaid, Allah ya kare da gare shi, kana ya ce: inna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, lalle annabi tsira da aminci tabbata gare shi, utiya bi sulusai muddin, an kawo masa kashi 2/3 na mudu. Kun san dai mudu na au, ruwan da ya kai adadin kashi 2/3 mudu aka kawo masa shi, tuta na mudu aka kawo masa. Fa ja'ala yudliku zira'aihi, sai ya shiga yana mai wanke hannayensa da shi, ma'ana yana nufin sai yayi alwala da cewa yadluku zira'aihi, wannan ya zanto min babu itlaqil juz'i ma iradatul kulli, ba wai wanke hannu kada yake a cikin alwala ba, amma sai ka wanke hannu yana nufin alwala gaba ɗayanta. Kun fahimci wannan da kyau? Abin da yake so ya fayyace mana a nan gurin, wannan hadisin, wani adadin ruwa ya kamata ka yi alwala da shi kai mai alwala? Ga ruwan da annabi ya alwala da shi, shine abin da yake kashi 2/3 na mudu, annabi ya yi alwala da shi, mafi karanci kenan. Kuma haka ake so a tsaya, ke sa aka ce annabi ya koya wa mutane al-iqtisadu fi kulli shay, tattalin arzikin kasa hatta a ruwan alwala. Kamar yadda shi da sha Allah ce wa kulu washrabu wala tusrifu, to haka alwala ma kuma aka ce ruwan kara bannata. Yasa a can baya aka ce kar mutum ya bawali a cikin ruwan da yake tsayayye, saboda kar a buɗe ƙofa wannan ya zo ya wannan ya zo ya wannan ya zo ya, sai kuma a gurɓata ruwan, mutane ba su da aikin su yi wanki da shi ko wani amfani. Kaga tattalin arziki kenan a musulunci. Karkashin wannan ake, ƙarƙashin irin waɗannan hadisan da ayoyin da suke kama da wannan ake ɗaukar tsarin tattalin arziki na musulunci. Hatta a ruwan alwala ana son ka auna ga yadda ya kamata ka yi. To kaga kina shi da kamata ban buɗe famfo ta yi ta zuba in ba ta bokiti guda wajen alwala kai. An fahimta ku? Wa alaikum salam. Ta yi jikin suna da mai dalai. To wata kullaha masatatu. Eh, wajen gemu na ce a ban faɗa ba tun ɗazu, kana ina? A cikin wanke fuska za ka yi, saboda ga ka'ida idan mutum na da gemu musamman da yawa, wajen zuba ruwa a fuska din da wuya ruwan ya samu ratsawa can gaba ɗaya, shi yasa aka ba da muhimmanci wajen wannan din daban. Kaga mutumin da yake baya da baiwa ta gemu, kaga shi ba sai ba ya cikin wannan dan ba komai, kullum kawai zai wanke gaba abin da ya aske kayansa ko abu idan ya aske wani wanda kuma bai kamata a aske din ba.
Tunda hadisai da suka zo suna magana kan gemu wajen hadisi 40 daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi 40 sun magana akan gemu. Ai shine babban sifa tsakanin mace da namiji. Yanzu idan mutum ya leko ta windo, ya za mu magana shi mace ne ko namiji ne da gaggawa? Wai waɗansu ce sunna ne, kun san kuma idan aka ce sunna sai waɗansu ɗauka abin da in ka ga dama ka bari, in ka ga dama ka ki bari. To wannan lafazin sunna, me ake nufi da lafazin sunna? Lafazin sunna yana da ma'anoni daban-daban. An fahimta ko? Ya danganci wani yare kai amfani da shi lokacin da kake nufin cewa abu kaza sunna ne. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi sunnati da gome wa sunnatul khulafa'ir rashidin. Shin yana umarni da riƙe wajibabbun al'amura da don su ko mustahabbai ta daban da wajibi? To amma kuma sai mutum suna ne sunna. Kaga sunna a nan gurin har wajibi yake. Da haka ba wai dan an ce abu sunna ba ne zaka ɗauka cewa bai zama wajibi ba. Idan ana nufin sunnar annabi ne, ana nufin tafarkin da annabi ya rayu a kai. Amma idan an ce hukuncin sa sunna ne, to shine wannan abin sai zama ba wajibi ba kenan. Wannan ka koma yaran fuqaha, malaman usul fiqh suna idan sun ce wajibi sunna suna nufin abin da bai ce wajibi ba. Amma yayin da malaman hadisi suka ce hadisi sunnatun nabi sallallahu alaihi wasallam, suna nufin tafarkin da annabi ya rayu a kai. An fahimta ku? To ƙarƙashin kuwa, ƙarƙashin ina ake samun wajibi ƙarƙashin umarni? Hadisan cikin Bukhari da Muslim da suka zo kan gemu suna magana ne akan umarni suke cewa a yi. Da haka idan mutum ya saba kenan ya saba wannan umarni na Annabi sallallahu alaihi wasallam. An fahimta ku? Wanda sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ɗauki wannan abu a matsayin wajibi, duk umarnin Annabi suna ɗaukar shi a matsayin wajibi, sai in sun samu wani abu da ya kautar da shi daga wajibi zuwa ga musahabanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo na musu mubaya'a, sai ce to na maka mubaya'a akan jihadi, kuma kar ka roki kowa komi. Kai ma na maka mubaya'a akan za ka yi jihadi, kuma kar ka roki kowa komai, ba kai ba roƙo. Fahimtar su da wannan ya shafi kowane irin roƙo. Sai sa ɗaya daga cikin su yana kan doki ko rakumi, sai bulala ta faɗo kasa, yana jin kunya ce ne ko mun malam Zakariya ga bulala tana kasa, yana ganin yayi roƙo, sai zai ɗauko kansa ya ɗauka ya hau. Haka sahaba na zan suka fahimci abu suka tafiya a kai. Sai sa sai rayuwar su ta yi kyau a duniya, kuma suka ci riban duniya, kamar yadda kuma ga sakamakon da Allah ya alƙawarin zai musu kyakkyawa a lahira. Wa anhu radiyallahu anhu annahu ra'a an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam ra'a an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam ya'khudhu bi udunayhi ma'an ghayra al-ma'i alladhi akhadhahu li ra'sihi. Akhrajahu al-Bayhaqi wa huwa 'inda Muslim min hadha al-wajh bi lafzi ومسح برأسه بماء غير فضل يديه وهو المحفوظ. وعنه لفظنا كما زوا عبد الله بن زيد an karɓo daga Abdullahi ibn Zaid annahu ra'a annabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi ibn Zaid ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi, ya akudu li udunayhi, yana riƙa don shafar kunnensa. Me yake riƙa? Ma'an, wani sabon ruwan daban, ghayra al-ma'i alladhi akhadahu li ra'sihi, banda ruwan da ya shafi kansa. Kun fahimta ko? Wannan shine hujjar malaman da suke cewa wa tajdidul ma'i lahuma. Sai ce masul uzunaini wa tajdidul ma'i lahuma. Suka ce me ga hujjar su? Abdullahi ibn Zaid ya ga annabi ya ɗauki wani ruwan daban ya shafi kunne, banda wanda ya shafi kai da shi, wanda ya shafi kai daban, da ne ya sake ɗaukar wani ruwan kuma ya shafi mai da shi, ya shafi kunne da shi. Wannan hadisi akhrajahu al-Baihaqi, Imam al-Baihaqi ya rawaito. Kun ji ruwayan Baihaqi? Wa huwa, kuma shi wannan hadisin da ake magana a kansa inda Muslim ya zo a wurin Imam Muslim min hadar wajhi, kuma dai ta wannan sahabin bi lafzi, amma da lafazin cewa wa masaha bi ra'sihi bima'in ghairi fasli yadayhi. Wa masaha bi ra'sihi, annabi ya shafi kansa bima'in da wani sabon ruwa ghairi fasli yadayhi, ba ragowar wanda ya wanke hannu da shi. Ina fatan kun fahimta. Riwayar Imam Muslim abin da suke, annabi ya wanke hannu, da ya wanke hannu ya kammala zai shafi mai kenan kai, sai ya samu wani ruwan daban ya taɓa wani ruwan ya shafi kai. Ita ko riwayar bai haƙi abin da suke, annabi ya shafi kai, sai mai kuma daga shafar kai sai kunne, sai kuma ya sake samu wani sabon ruwan sai ya shafi kunne. Kuma duk hadisin mafitar sa ɗaya shine Abdullahi ibn Zaid.
To shine masu ruwaya ne suka sha bamban, wani ya ruwaito shi ta haka, wani ya ruwaito shi ta haka. Yanzu wannan hadisin da wannan abin da ya koyar ba shine wannan hadisin ya koyar ba. To shine a gaba sai malam ya mana wata magana ta malaman hadisi, sai ya ce wa huwal mahfuz. Shi wannan na ƙarshen shi ne aka hardace daidai, wancan na farkon ba a haddace daidai ba. Da haka wancan na farkon sahihi ne, wannan kuma sahihi. Wa huwa al-mahfuz. Idan sun ce al-mahfuz cikin hadisi shine wanda yake allazi yuqabilu hujjat. An gane ko? Wa zuzu bima rawal maqbul mukhalifan arjaha. Dama abin da ake nufi da hadisi shaz, mutum ne mai harda ya ruwaito da wani lafazi daban, sai wani mai hardan daban wanda ya fi na wannan ya kawo lafazin da ba wannan ya kawo ba. Mun san wannan mai harda ne, amma wancan ya fi shi harda. Sai mu karɓi ruwayan wa mafi harda a maimakon ruwayar wa mai harda. Mafi harda mai harda, sai a karɓi ruwayar mafi harda a rinjaye da ita a kan ruwayar mai harda. Kun fahimta ko? To shi wannan na farkon riwayar mai harda sai a ce masa shaz, ba za a yi aiki da shi ba. Ya inganta ta hanyar sanadi amma ba za a yi aiki da shi ba. Shi wannan nabiyin riwayar mafi harda sai a sa masa suna mai mahfuz a wurin malaman hadisi. Hadha shaz wa hadha mahfuz. Wannan ta fuska ɗaya kenan. Ta wata fuskar kuma dai duk zai shiga cikin shaz. Mutum ne mai harda ya rawaito hadisi, sai aka samu waɗansu masu harda makamanciyar tashi mutum biyu zuwa uku, adadin su ya fi nashi, su kuma suka rawaito hadisin kishiyar ruwayarsa. Kamar in buga mana misali, ɗaya daga cikin su zo ce annabi ya ce idan kare ya tsoma ruwa a cikin bokitin ku, ko ya tsoma baki a cikin ruwan ku da ke cikin bokiti, ku zubar da ruwan, ku wanke bokitin sau bakwai, wankin farko ku sa kasa. Wannan ita ce ruwayan masu harda mutum uku, sun yi tarayya kan wannan, wanda ya ce haka, wanda ya ce haka, wanda ya ce haka. Sai wani ma ya mutu guda ɗaya ya zo can su ɗaya wajen harda bai ko can ba, amma sun fi adadi. Sai ce annabi ya ce idan baki ya tsoma muku baki, idan kare ya tsoma muku baki cikin ruwa, shi da su wa ya wani harda kan su ɗaya wajen harda, amma wa ya wani yawa, su suka fi shi daidai, shi ya yi kuskure. Dan an fi tsammanin kuskure ya bambanta ƙofar mutum ɗaya sama da mutum. Ko da mata da aka san masu yawan mantuwa ne, da aka zo shaidar da ake neman mutum biyu wajen dukiya, aka ce ku nemi mutum biyu sun shaida. In kun rasa fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna min al-shuhada. Saboda me? An tadilla ihdahuma dhikra ihdahuma, da in ta yarda mata ta ce ta tuna mata. To kaga wannan, in wannan ya manta wancan zai manta, in wannan ya manta wancan zai manta, su uku ne da wuya a ce sun manta su duka, kai ɗaya kawai ka kiyaye. Tare da cewa tarihi ya nuna kanku ɗaya wajen hadda baka fi su ƙarfin tunani ko ƙarfin hadda ba da. To a irin wannan riwayar mutum uku nan sai a ce mahfuz, riwayar mutum sai a ce shaz, hadisin wannan mahfuz, hadisin wancan shaz. To a lokacin nan shaz ba za a yi aiki ba. Yanzu kun ga wannan suka ce annabi ya ɗebo ruwa daban ba wanda ya ba, sai ya ɗebo wani daban ya tafi kunne. Waɗanda suka ce a'a, abin da annabi ya yi da ya wanke hannu ya ɗebo ruwan daban wajen shafar kai, amma bai ji maganin ba. Yanzu kaga wannan hadisi shine mahfuz, wancan kuma ya zo ne shaz. Da ka wancan hadisin na farko da yake ne. Kaga matsalar cewa wa tajdidul ma'i lahuma an gina ta ne bisa ga ne hadisi sahih. Wanda bai san cewa hadisin sahihi ba ne bai yi ta aiki da ita, yana nan a matsayin abin yau uzuri a shari'a. Wanda ko ya ji labarin hadisin sahihi ne, to daga lokacin nan babu shi babu wani sahihi ba a kare. Ba ka da hujja kuma. To da wata hujja kuma ka kawo hadisi an ce sahihi ne, ba sai ka nemo sabo ba. To ana jiran kafin ka tajridi kuma sai ka zama sabo ke zai zama sabo kuma sai ka samu wani sabon hadisi ke inda akwai. Eh? Eh, ingantacce ne mana. Ai magana ta gaba wancan ba huwa mahfuz, ai magana ta kare. Kuma ko da duka guda biyu ingantattu ne, ga riwayan Muslim ga riwayan Baihaqi, wa za a rinjara kan wani? Riwayan Imam Muslim ita za a rinjara kan riwayan Imam Baihaqi. Ka'ida kenan idan an samu ta'arudi bainal hadisai.
أحدهما خرجه الإمام مسلم والآخر خرجه من هو دون مسلم, فإننا نرجح رواية مسلم على من هو دونه. كتبي إيه.
Nan kuma su ce sai da yin tariyar da su ne wajibi na kafa ko da su ne ne ba.
والله أعلم. وعليكم السلام. Cewa me? Eh. A ina ne ina ya faɗi wannan magana? A hajiya a nan ba ta kasa. قال الصنعاني لم يذكر المصنف في التلخيص الحبير أنه أخرجه مسلم ولا رأيناه فيه, ومجموع ما ورد في الباب يدل على أنه يصح مسح الأذنين بماء الرأس وأخذ ماء جديد له. Wannan abin da ya wannan shi ya fi cikin abin nan kansa ya faɗa kenan. Shi wannan ba wai mai littafin ba ne ba, wanda ya hashiya din daban, wanda ya hashiya din ka duba daga baya za ka ga sunansa a farko. Wannan jin da abin nan ne ga nan suna shugaban Ansar Sunna na Egypt. A ya ta kan sunan dai shine wannan hashiya din, ko da yake su bayyana sunansa a nan baya ba, na manta sunansa. Da duk wannan magana ta ba a bar sallama ba ce, ta ba a bar sallama ba ce, binciken malama hadisi sun riga sun wuce. Kuma shi kansa ya ce ko da Sanani wa abin ne Sanani ya ce lam yadhkur musannif fi talkhis al annahu akhrajahu. Wato shi Sanani kawai abin da yake gashi annan Ibn Hajar ya ce hadisi nan Nabi Muslim ya rawaito, amma a cikin littafin sa suna Talkhis al-Habir bai faɗa mana cewa Muslim ya rawaito ba. Ma'ana in ka ga wancan ruwayan a can ba tare da bayani ba, sai ka ɗauki bayanin nan sai ka haɗa a can. Abinda Sanani ya faɗa kenan a cikin sharhin sa na Subulus Salam da yawa Bulugul Maram. Kaga ya kare wannan maganar kenan. Sai kuma shi wannan mai tahqiqin sai yake wa majmu'u ma warada fil bab yadullu ala annahu yasihhu mashu al-udhunayn bima ar-ra's. Yace abin da zai idan muka tattara abin da ya zo cikin wannan babin na hadisai yana nuna mana cewa yana inganta mutum ya shafi kunnuwansa da ruwan da ya shafi kai da shi, wa akhdhu ma'in jadidin lahuma, ha kuma ya halatta ko mutum kuma ya ɗauki wani ruwan, wai yana nufin ka ɗauki wancan ka ɗauki wancan. Wancan shine yana ƙoƙarin ya jam'u bainal qawlayn. Bayan ko za a yi wannan jami'in ne in wancan ya inganta wancan ya inganta. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu kace me? Hurairah radiyallahu anhu ya haƙuri daga ba ma tattauna. قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن أمتي يأتون يوم القيامة غرا محجلين من أثر الوضوء، فمن استطاع منكم أن يطيل غرته فليفعل. متفق عليه واللفظ لمسلم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه an karɓi wannan hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kare ta gare shi. Kala Abu Hurairah ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na ji manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare ya kolo yana cewa inna ummati ya'tuna yawmal qiyamah, al'ummata za su zo a ranar tashin kiyama ghurran muhajjalina, ghurran muhajjalina, ghurran da fararen fuska, muhajjalina da kuma fararen kafafu da hannu. Domin al-ghurru jam'i ne na al-agharru. Abinda ake nufi da al-agharru shine farin nan da kake gani a goshin doki. Za ga jan doki ko bakin doki sai ga goshin sa da ne fari kuma. To wannan shine abin da ake nufi gurr. Dokin da yake wannan sai ake masa al-aghar, jam'in sa shine al-ghurr. Abinda kuma ake nufi da at-tahjilu shine al-bayadul mawjud ala ra's al-faras, wato ala rijl al-faras, wato irin farin da ake samu a kafafun doki. Wani lokacin za ga doki baki ko fari a ko ja, amma kafarsa kuma sai ga da mai fari. To wannan shine at-tahdid, wancan kuma shine al-ghurr. Annabi ce al'umma ta za su zo ranar tashin kiyama ghurran muhajjalina, suna da farin fuska kuma suna da fari a hannunsu da kafarsu. Saboda me? Min asar wudu, a sakamakon alwala. Da wannan annabi zai gane al'umma ranar tashin kiyama.
Sai wannan ke nuna alwala ta zo ne kadai a shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu kadai aka arzuta da wannan. Al'ummar Annabi Musa, al'ummar Annabi Isa, al'ummar Annabi Shu'aibu, Annabi Yaqub, waye duk su ba su da alwala a cikin shari'ar su. Mu ne aka arzuta da mai alwala. Da haka a cikin rungumar sun mutane a gobe kiyama Annabi zai gane ɗaiɗaikun al'ummarsa ta hanyar alamar alwala. Duk masu alwala sai a gansu fuska fari kal, hannu fari kal, kafafu fari kal. Sai Annabi ce ga al'ummar ta nan gurin. Yanzu wannan yana nuna mana me falalan alwala ke. Wannan hadisin na nuna mana falalan alwala, kuma wannan zai sa mutum ya kwaɗe su wajen cika alwala din kenan. Ya ga bai saka da ita ba dan ya dace cikin waɗanda za su dace da wannan hasken a gobe kiyama. Sai wannan ya sa maka jin ɗanɗanon ibada lokacin da kake alwala. Kar ka ɗauka kawai al'ada kake kana zuba ruwa ja kana surutu baka san ma me kake ba. A ka yi ta a natsaye sai da kowane abu ka kyautata shi dan ga irin sakamakon da kake jira gobe kiyama. An gane ko? Ya atuna yawmal qiyama ghurran muhajjalina. To shine suka ce wannan gurran din hal ne, halata kaunihim ghurran muhajjalina ke shi yasa ya zo mansubin alal hali kenan ko. Waɗansu malaman nahawun suka ce a gurran ɗin nan maf'ulan bihi mansub. Suka ce menene? Suka ce ai ya atuna yawmal qiyama, ai da ma'ana yusammuna yawmal qiyama ko yu'auna yawmal qiyama, za a kira su ranar tashin kiyama a matsayin al-ghurr al-muhajjalin. Za a ce ya koma su fararen fuska da fararen kafa, haka za a kira yi mutane. Waɗansu suka ce a sifa ce za su tashi da wannan farin fuska da fararen kafa da hannu, ba wai sai ma an kira su ba, kowa zan su zai. Kun fahimta ku? To a nan ne ƙarshen maganar Annabi ta tsaya. Magana ta gaba, fa man istafa'a minkum an yutila ghurratahu, duk wanda yake son ya tsawaita kyallin fuskarsa falyafa'al, to sai ya aikata. To wannan ƙarshen jumla din ta ƙarshe magana Abu Hurairah ce, ba maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Inda maganar Annabi ta tsaya, inna ummati ya'tuna yawmal qiyama ghurran muhajjalina min athar al-wudu, a nan maganar Annabi ta tsaya. Sai shi Abu Hurairah dan kudaitar da mutane sai ce fa man istata'a minkum an yutila ghurratahu, duk wanda ya sami iko cikin ku wajen tsawaita wannan kyallin fuskar nashi fal yaf'al, to shikenan sai ya tsawaita shi. Wannan ya zama ijtihadin Abu. Da haka Abu Hurairah idan ya zo wajen alwala sai ya wanke hannunsa har sai ya shigar da dantsansa. Idan ya zo wajen wanke kafa har sai ya zo rabin kudu. Ya fahimta sa yana son kyallin yayi yawa gobe kiyama. Kare sa idan tsawo kaɗai, kare sa a gwiwar hannu kaɗai, gare yayi yawa har sai ya zo nan wajen dan. Haka Abu Hurairah yake a cikin samu wannan shi wannan fahimta su ce sauran sahabbai sun saba wannan. Tunda ba Annabi ne ya umarni ba, shi da Annabi ya kuɗe ta bisa ga cewa ga abin da alwala za ta gadarwa mutum shine hasken goshi da hasken hannu da kafa gobe kiyama, shi sai yake ganin a yi shahadin to hasken yayi waita. Shi yasa Imam Malik ibn Anas ce wannan fahimtar Abu Hurairah, ya ce duk wanda ya wuce inda Annabi ya wuce to yayi ta'addanci, ya tsaya a nan. Abu Hurairah kuma a roƙa masa gafara. Ba shi kenan ba, ya ce amma kai koyi da shi, ya ce tsaya inda Annabi ya tsaya. Haka Imam Malik ibn Anas. Kun bayyana da kyau? To wannan jumla din wanda Abu Hurairah kawo ita ake kira idraj a cikin ilimin hadisi, shi ake al-mudraj. Abin da ake nufi da al-mudraj, marwaitin hadisi ya kawo maganar Annabi sai ya jefa kalmar sa a tsakiyar maganar Annabi din ko a ƙarshe, ta yadda ba tare da ya bambance cewa ga wannan maganar Annabi ce wannan ta ba, ya sadar da su da juna. Ba wanda zai iya gane wannan sai wanda ya karanta ilimin hadisi, sai ya fayyace ga inda jumlar maganar Annabi ta tsaya, can gurin kuma ƙari ne na shi mai ruwaya wanda ijtihadin sa ne ya shigar baya cikin maganar da ta fito daga wajen Annabi. To irin wannan suna kira da suna mudraj a cikin ilimin hadisi. Wa alaikum assalam. Shi ne karanta matsalolin hadisi da kuma mu'amala da riwaya. Shi ilimin hadisi bayan ka karanta mustalahul hadisi, ka karanta ilimin rijal, to kuma sai gwagwarmaya da littattafai na yau da gobe shi zai ta bayyana maka abin. Kaga inda zaka bi gane wannan, yanzu misali wannan hadisi ya ce muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim sun rawaito ko? To Bukhari yana da sharhi ko Muslim ma na da sharhi. Daga cikin mafi ingancin sharhin Bukhari Fathul Bari na Ibn Hajar al-Asqalani. To wajen ƙarƙashin sharhin hadisin sai ka samu wannan bayanin na malam. Ka fahimta da kyau? Haka Muslim na da sharhi na Imam An-Nawawi, ƙarƙashin sharhin wannan hadisin sai ka ga wannan bayanin na malam. Banda shi kuma sauran da littattafan da suka damu da abin da ake kira al-fiqh al-muqarran ko na shuruhul hadith, ina kamar ihkamul ahkam Sharhi Umdat al-Ahkam na Ibn Daqiq al-Eid, kaga duk zai maka irin wannan bayani da sauran dai littattafai kamar su Nail al-Awtar na Imam Sultani da sauran za su wayar da kan mutum kan irin waɗannan masaloli. An fahimta ko? Wato kun ga karatu kenan yana buƙatar mutum ya tara reference. In mutum ba zai iya tara shi kadai ba, to sai majalisar malamai sai ta tara kenan. To majalisar malamai kuma tana buƙatar agaji kenan daga wajen ƴan kasuwa. Allah ya jalla duk wanda zai je umara ya ce da Allah akramaka Allah ko chief imam ko shugaban majalisar malamai, wannan littafi ne kake ganin zai taimaka a shigarwa malamai cikin office din su, a library din su, a center, sai ba da sunan littafi kaza, sunan littafi kaza. Allah ya kalla in ka je umara ka so musu ɗaya, wancan ma je so musu ɗaya, wani ya je aikin haji so sai ga hada library cikakkiya. Idan aka ce gashi an ware library a cikin masallaci ko a wata makaranta, wannan ta majalisar malamai ce, duk wanda ya tashi research ya zo ya karanta a wajen ya bari, ya zo ya yi na a wajen ya bari, wanda ma zai kwana a wajen ya nemi izini ya karɓo bizan kwana daga gida ya zo cikin library ya kwana, ba shi kenan ba. Tunda bincike dole sai an yi haka, mutum shi kadai tara littafin zai masa wahala, saboda yadda rayuwar take littafin ya haure tsada, kuma dole sai da karatu za a yi, sai da littafi za a yi karatu. Za a zo da hazaka da basira amma bai samu littafin da zai karanta ba. To sai ga hazaka ta da basira ta ba a cikin moriyarta irin yadda ya kamata. Mutane ba su san muhimmancin sa kuma yana cikin su a raye. Wa alaikum salam. Eh. Allah bai faɗa ba, manzon Allah bai faɗa ba. Kuma irin wannan shine ake cewa ilmun la yanfa wa jahlun la yadur. Kan wannan sanin ba zai amfane ka ba. In ka jahilta kuma jahilta ba za ta cutar da kai ba. Cewa yaya aka yi sallah a lokacin Annabi Musa? Gaba za ka sallah ko yamma, raka'a nawa aka yi? Suna yin cewa ko ba ta yi? Yanzu kafirci ne ba za ka yi aiki, ba za ka yi aiki ne da nawa? Na nawa mu. To zai amfani kuɗin wannan ko in ka jahilta ba zai cutar ka. To Qur'ani bai kawo tafasil na shari'a, amma ya faɗa mana dunkule shari'ar annabawa ta sha bamban da juna. Li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Amma a wajen aqidar tauhidi kansu ya haɗu gaba ɗaya, amma a shari'a su ta bamban. Sai ya shari'a su wannan ba a kallafa maka cewa sai ka gane ba, dan ko ka gane ba za ka yi aiki da ita wata annabawa ba za ka yi amfani. Shi yasa Allah bai shagalta wajen kawo. Kuma haka aka ce kutiba alaikum al-qisasu fil qatl al-hurr bil hurr har zuwa saboda kan ana yin tarayya, amma tafasil sai firka ta kowane abu na kowane annabi daban daban. Ku ya kuri, ku ya kuri. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat, an karbo daga Aisha radiyallahu ta'ala anha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, as-siddiqa bint Siddiq. Aka tambaye Annabi wa kun fito a duniya, yake Aisha. Aka ce cikin mata kenan, cikin maza fa yake babanta Abubakar Siddiq. Haka yake ko Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam qalat, tace kana Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi ya kasance yujibu tayammunu, farawa da dama yana burge shi, fi tanahhulihi, wajen sanya takalminsa, wa tarajjulihi, da tsefe gashin kansa, wa tuhurihi, da yin alwalansa, ko kace yin tsarkinsa, zai shafi alwala, ya shafi taimama, ya shafi mai wanka. Duk annabi yana burge shi ya fara da tsagin dama in ya zo alwala, ko ya fara da dama in ya zo taimama, ko ya fara da ɓangaren dama in ya zo mai wanka, wankan nan na janaba ne ko ma abin nan wanka na ibada. Annabi wannan yana burge shi. Wa fi sha'anihi kullihi, da dukkan sha'aninsa annabi na farawa da dama. To yanzu wannan hadisin menene abin kawo shi cikin alwala? Ana nufin kenan farawa da abin da yake na dama kafin na me, kafin na hagu, kafar dama kafin ta hagu. Shine suka ce duk abin da ya inganta guda biyan annabi ya ware su daban, to shikenan sai ka fara da na daman kafin na hagu. Dukkan bai guda biyu sai ka fara da na dama din kafin na hagu. Wanda suka ce har fuska ma sai ka fara da kursin dama kafin na hagu, dan annabi na birge shi ya fara wata dama cikin kowane al'amari. Waɗansu suka ce a'a, yo ai fuska gaba ɗaya ce, ba maganar ka fara da dama ko hagu, guda ɗaya ce, amma kafa ko guda biyu, saboda haka za ka fara da dama kafin na hagu.
Haka in ka zo wankan janaba za ka fara da tsagen jikinka na dama sannan na hagu. Haka in ka zo taimama da sauransu. An fahimta ku? Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yujibu tayammun, farawa da dama yana burge shi fi tanaqulihi, cikin sanya takalminsa. Ko takalmi sai ya fara sa kafar dama sannan ta hagu. Wa tarasulihi, da sai gashin kansa. In zai fara sai ya fara da dama sannan hagu. An fahimta ku? Wato ko da aski kaje wanzami zai ma ko sai ana so a fara da dama sannan da hagu. Alamar cewa wanzami na karatun addini ya fara ma da ɓangaren dama in ya zo aski. An fahimta ko? Haka safe wai Ata bin Abi Rabah ne ya zo yayi abin nan, yayi umara ya gama. Ya je a yi masa abin nan sai ya ba da ɓangaren hagu. Sai wanda zai sahaba a karan sallah. Kuma malamai kuma nan yana fara da dama sai zaka fara da yo nan wurin. Wa tuhurihi wa fi sha'nihi kullihi, haka cikin dukkan al'amuransa, cin abinci zaka fi da dama, shan ruwa zaka riki kofin shan ruwan nan da dama, idan ka sha ruwa zaka bai wa mutane, kuma sun ka suka fi ga waɗansu dama ka ga na hagu, wa ya kamata ka fara? Dama. Annabi sallallahu alaihi wasallam an kawo masa ruwa ya sha, ya rage zai bai wa sahabbai. Nan daman sa ga ta Abdullahi dan Abbas, nan ko ɓangaren hagun sa ga Sayyidina Abubakar Siddiq. Annabi na so ya fara da manya kafin ya yara, amma kuma ga yara ne a dama. Sai ya karɓa Abdullahi, ya kalli Abdullahi dan Abbas, ya ce za ka yi rangwame, haƙƙinka ne, amma za ka yi rangwame mika Abubakar? Yace a'a annabi ba ni fara kanka. Ya kawai ka fara sha bar wani da bai albarka zo kai na yi kare ba ni fara kanka. Saboda haka za ka fara da dama cikin komai da komai. To shine Ibn Daqiq al-Eid ya ce amma wannan farawa da dama da aka kai fi sha'ani kullihi yake sai wurare guda biyu kadai. Wajen shiga ban daki da wata gaba ake fara shiga, wajen fitowa daga masallaci da wata gaba shiga za ka fara shiga daga fadawa masallaci ke fita fa ban daki ko za ka fara shiga daga far hagu fita fa. Wannan shi ne ya fita daga cikin umumin fi sha'ani kulli sai zan wannan tafsir. Amma cikin dukkan abubuwa kenan mutum zai fara shiga. An fahimta ku? Wa alaikum assalam. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Kace me? Eh, wannan tare ake ba bukatan ka yi dama da hagu lokaci guda ake shafar kunni. Ba bukatan ka fara da na dama sannan na hagu. Na wajen cirewa za ka cire na hagu, amma sawa za ka fara sa na dama. Na'am. Wa tahuri wa tuhuri. Eh? Eh. To wannan ba izalatul khabath ba ne? To kama ruwan kuma da wani hannu yake kuma? Ai waɗannan daban. Wajen dukkan izalatul najasa ko izalatul hadath ko izalatul khabath annabi na yi daban. Amma ana nufin abin da za a karɓa ko za a bayar ko za a ci ko za a sha, da me za a yi kenan? Shi ake maka magana. Wancan babu sa daban, wannan babu sa. Wa alaikum salam. Eh, wajen sa agogo to shine wannan malamai suka yi sa nan suka ce ka sa dama, wannan suka ce ka sa ko ake ta rigima. Wannan takhtaliful ijtihadat suka ce ai sa agogo ɗin nan wani abu ne ba karɓa ba, ba bayarwa ba, manna wani abu ne na shi ba ma sutura ba ne, dan baya cikin majalisun al'amura, dan baya cikin abin da zaka ce fitar al'aura. Wata na'ura ce kawai da zaka sanar sai ka lokaci kana da dama ka sa a dama, kana da dama ka sa a gurin, ka dama ka sa ta aljihu gaba ɗaya kuma sai ne ko da zai taimake ba. Sai dai in mutum ya je ƙarƙashin umumin wannan hadisi to wannan ya halatta ya ce yujibu tayammun fi kulli shay'in nan at-tayammun fi kulli shay'in, sai dan annabi da mana farki cikin kowane abu ya kafa hujja da wannan ya halatta. Amma wanda ya zanto mai babul istidlal bil am, wanda ba za ka samu ba maka ce nassin hadisin yana nuna har agogo, sai dai ka ce agogon na iya shiga ƙarƙashin wannan nassin. Idan ka ce to tana iya shiga, Wannan da ijtihadi kenan kuma tana iya fita da wani ijtihadi. To a cikin irin wannan in ka fahimci tana iya shiga sai kai aiki da ta kuma ka kira mutane, amma ka za ka ba kai. Akwai matsalolin da za ka kira mutane kuma ka yi zafi a kai ko sun ki a buɗe wuta a yi menene sai an yi. Akwai matsalolin da kuma za ka lallaci mutane idan akwai khilafa a kai. Ina fatan kun fahimta. Wannan duk yana cikin abin da yake hikima wajen da'awa ko kira ko zuwa mutane wa'azi. Ka gane mawadi'ul ittifaq da mawadi'ul ikhtilaf, inda duk aka yi saɓani a kai, to idan abin ya zanto cewa wannan lalle zai zama ɗaya da gaskiya ɗaya da ƙarya, to abin da ka riƙe na gaskiya to sai ka kira akai kuma ka tsaya wajen sai ya wa mutane wancan. Amma abin da in an yi saɓani haza ya hatam da sirri wa haza ya hatam da sirri, to a lokacin ba a zabiya wajen inkari. Eh, ko wajen kwanta annabi na kwanta da tsagin jikin sa na dama, ba an ce fi janihi kullihi ba. Ba shi na kare ba. Idan annabi zo kwanciya na fara kwanta ne tsagin jikin sa na dama. To idan ka kwanta a haka kai barci shi kenan, inda da dare ka gaji ka juya can babu ne, fara wanda ya fara da ina dama, wannan kuma kayi juyi kuma wani abu ne daban, ko kayi rigingine ma ka kalli sama wani abu ne daban. Amma abin da baya halatta a kwanciya shine rijin. Dan annabi ya hazi ya zada asul maghdubi alaihi, kwanciyar yahudu ke. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا توضأتم فابدأوا بميامنكم. أخرجه الأربعة وصححه ابن خزيمة. Abinda wannan hadisi ke cewa idza tawadda'tum, idan kun tashi yin alwala, fabda'u bi mayaminikum, ku fara da daman a cikin alwala din kenan. Akhrajahu al-arba'a wa sahahahu Ibn Khuzaimah. Wa an al-Mughira ibn Shu'ba radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم توضأ. حديث مغيرة ابن شعبة يتي النبي صلى الله عليه وسلم ثبت gare shi yayi alwala, فمسح بناصيته، sai annabi ya shafi zamfan kansa. Abin da ake nufi munasiya shine gashin da ke sama da goshi a nan gurin, wanda galibi yakan ɗan yi tsawon wani lokaci. To sai annabi ya fara da gashin goshin sa na nan gurin wajen shafar kai, wa al imama kuma ya shafi rawani, wal kufaini kuma annabi ya shafi kufaini, wato shine kufi guda biyu. Yanzu nan abu guda nawa aka ce annabi ya shafa? Uku. Abin da ya shafi lafiya, da kuma abin da ya shafi mai al'imama, da abin da ya shafi al-kufaini. Mu fara shafar kai, hadisai sun riga sun gabata a baya. To wajen shafar kai an riga an faɗi yadda mutum zai shafi kai ne gaba ɗaya. To idan ka riga ka sa rawani a kanka da safe, ka yi alwala, sai ka ɗaura rawani, sai ka tafi aiki ko ka tafi ofis ko ka tafi wani wuri, sai alwalan ka ɗaura wani, sai ka zo za ka jaddada alwala. To wannan rawanin ba sai ka kunce ba, na kai shafar kai ya halatta kai shafa akan rawanin. Ina ba da an fahimta. Dan nan gurin ya magana akan wa'alal imama. Kun fahimta da kyau? To wajen shafa akan rawani, shine suka ce rawani iri biyu ne. Ta iya wa rawani, akwai wanda yake ɗaura rawani ya rufe kansa rikif gaba ɗaya, sai da gashin da ke zankonsa nan daidai goshinsa bai fito ba, ya rufe. To idan ya zo zai shafa ne akan mai akan rawani kai. Wani kuma yanayin ɗaura rawaninsa za a ga ya ɗan zame baya, sai da gashin da ke nan sama da goshinsa ya ɗan fito. To wannan gashin da ya fito sai ka shafi shi kuma ka shafi rawanin da. Kun fahimta da kyau? Dan haka dai bisa ga zance mafi inganci wajen shafar kai kana da sifa guda uku. Sifa ta farko, shafar kai gaba ɗayansa yayin da baka da hula a kanka ko baka da rawani a kanka, za ka shafi kai gaba ɗaya. Yayin da baka da rawani a kai, za ka cire hula ka shafi mai kanka gaba ɗaya. Na biyu, shafa a kan rawani shi kaɗai yayin da rawani ya kasance ya rufe har gashin lafiya ne. Na uku, shafar lafiya tare da rawani yayin da ya kasance rawani bai rufe abin da zai gaba ɗaya ba. Wannan shi ne abin da ya fi inganta cikin dukkan maganganun da malamai suka yi. Akwai maganganun da ba waɗannan ba, amma waɗannan su ne abin da bincike na ilimi ya tabbatar. Wa alaikum. Eh, eh. Huffi ma haka sai kayi alwala, lokacin da kayi alwala ka sa huffi ko ka sa safa, an gane ku, sai kuma alwalan ka warware, sai ka zo zaka jaddada alwala, to shikenan kuma ba sai ka abin da ba. Abin da ko ake kira da huffi shine dukkan abin da zaka sa a kafa wanda zai rufe idan sawu, da roba aka yi, da fata aka yi, da auduga aka yi, da kowane irin abu aka yi, matuƙar ya rufe maka bai idan sawu.
Kaga kenan irin takalman nan da ake sawa na shiga ruwa su ma za su ɗauki ma'anar me kofi. Haka irin takalma na soja ko irin na mobile police ko na waye wanda suke rufe idan sawu su zo har nan.
Yace me yasa kuka cire takalman ku? Su suka ce mun ga ka cire ke sa maka cire. Yace ni na wata kalman malaika Jibril ne ya zo bani labarin zuwa akwai najasa. Da haka duk sai daga cikin ku in ya zo zai sallah ya duba takalmin da ke gani, in da najasa ya goge, in babu najasa ya sallah. Kun fahimta wannan da kyau? Wannan ina ne so mana abin da annabi ya faɗa ba abin da ka gani yau da gobe a gari ba. Kila a gari ba ka taɓa ganin wannan ba, kila in ka ma a yi rigima wajen aiki da irin wannan hadisi. Abin da ya kamata ka kalla shine fahimtar mutane da kwakwalwar su. Idan mutane sun jahilci irin wannan hukunci, a matsayinka na malami mai karantarwa bai kamata ba ka fara aiki da shi sai bayan ka ilmantar da shi. Amma kuskure ne ka zo ka fara aiki da shi, wannan sai ya kore mutane ga barinka. Sauran abin da ya kamata su koya a wurinka na addini yanzu ka kore su ko ba su ba. Yanzu ko annabi aka turo ka sako bil ba za su yi da ba. Ka san da ka gani na ruwan kai. Amma in ka fara ba su abin a ilmance yana daga cikin gajiyar mutane. A to malam ga shi kace karatu mu taɓa ganin kai ba, to karatu ya rasa mutane kenan. Da san shi dan adam yana so ya gyara, wai ka ba shi ilimin ya gama ka fara aiki da shi kuma yana so ya gyaran ka. Aka maka Allah kuma ka ce karatu mu gane aiki da shi ba, yanzu ka karatu ya rasa. To sai ka fara aiki da shi sama da ka zo kawai wata rana ka shigo masallacin juma'a da takalma kana ta shafa jama'a kawai ka wuce, ai ba zai yi ba. Ko a ga ka tare mun garin juma'a da takalma ta farka. Duk wannan da yana daga cikin abin da ake kira fiqhud da'awa, wanda malamai sun yi sharri akan yadda mutum zai fayyace, irin sai Imam Qurtubi cikin tafsirin sa a cikin duk ayoyin da suka magana kan al'amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar, da Ibn al-Qayyim cikin littafin Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin, duk suna fayyace cewa ga wani abin da yake gaskiya ne amma mutane ba su san shi ba, sai ka san hikimar da za ka shigar musu sai da ba za su yi rigima ba. Sanin abin a ilmance daban, aiki da shi ko shi kuma daban. Akwai abin da ka iya aiki da shi kai karan kanka a cikin gidan kai kadai, amma cikin jama'a idan kai sai ya zama wa waɗanda ba su da ilimi fitina. To shine Abdullahi dan Abbas ko dan Mas'ud ne yake cewa faɗa wa mutane abin da za su iya fahimta. Shin kana so a kare Allah da manzansa ne? Ina fatan kun fahimta. Yanzu nan gurin majalisin ilimi ne, kowa da littafi a hannu, sun sa irin wannan magana take. Amma duk lokacin da kaje kan mimbarin wa'azi ko bakin kasuwa ko tasha ko kaje kauye, me na ranka fara musu wannan magana ne na za su da kai? Ai ba za su saurari duk abin da za ka faɗa ba a duniya. To amma tunda kana tare da waɗanda suke akwai malamai masu wa'azi akwai mai, sai ka yalwata ababai irin waɗanda ba su iya faɗan su ba a wurin gama garin mutane. Kun fahimta da kyau? Wa alaikum salam. Idan yana son zai sallah da takalminsa, kaga ba sai ya cire takalmin ba kenan, sai ya shafa kan takalmin ya sallah haka. In ko yana ganin takalmin da su ba zai sallah da shi ba, sai ya cire sai ya shafa akan safa ya sallah sa. A sai sun rufe idan sawu, ka'idar takalmi ya rufe idan sawu, ka'idar takalmi ya rufe idan sawu. Wa alaikum salam.
Wala rawani wani kamar da wani akwai da yan shiga a wani wanda da mutane da ke su ba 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 ba.
To a wannan ai ba rauni ba ne,
Mai kamar dan kwali ba.
Mun tuna kan muna karatu muka ce wannan mu muka ce wannan mu aure mu shigar mata
Dan kwali ne kawai.
Ba wanda yake dan ya ba haka ba a sa wannan makawiya, wannan ai ba rauni ba ne, wannan ai kenan ne.
Akwai gwamnati ne na
Wa an Jabir bin Abdullah
radiyallahu ta'ala anhu
fi sifati Hajj an-nabi sallallahu alaihi wa sallam qala sallallahu alaihi wa sallam ابدأوا بما بدأ الله به. أخرجه النسائي هكذا بلفظ الأمر، وهو عند مسلم بلفظ الخبر. An karɓo hadisi daga Jabir dan Abdullah al-Ansari, Allah ya kare da gare shi, fi sifatu hajjin nabi, ya kawo wannan hadisi ne cikin siffar hajjin annabi. Qala sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce ibda'u bima ba da Allah bihi, da abin da Allah ya fara da shi,
ku fara ku fara
da abin da Allah ya fara da shi.
Malaki akhrajahu an-Nasa'i
hakaza bi lafz al-amr, haka Imam an-Nasa'i ya rawaito wannan hadisi da lafazin umarni, ibda'u bima ba da Allah bihi, ku fara
da abin da Allah ya fara da shi.
Wa huwa inda Muslimin, amma hadisin ya zo a riwayar Muslim bi lafz al-khabari, da lafazin ba da labari ba umarni ba. Abda'u bima ba da Allah bihi, abda'u bima ba da Allah bihi, da abin da Allah ya fara.
zan fara
Riwayar Muslim haka take.
Annabi ya faɗi wannan magana a ina? Lokacin da ya je zai sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Ya gama tawafi, ya raka wajen tawafi, sai ya nufi inda dutsen Safa yake.
Yana karanta inna safa wal marwa min sha'airillah faman hajja al-baita wa yatamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa'a khairan fa inna Allaha shakirun alim. Sai kuma ya ce abu da'i bima ba da Allah bihi, zan fara da abin da Allah ya fara. Me Allah ya fara ambato, Safa ko Marwa? Safa. Da haka sai ka wurin Safa ya fara. To menene cikin kawo wannan hadisin? Yanzu yana magana akan aikin haji, an kawo mana shi a babin alwala. Shine Ibn Hajar ya kawo shi ne dan ya kafa hujja da wajibin tartibi a cikin alwala, ko Allah akalli ka ce shar'antuwan tartibi cikin alwala. A cikin alwala akwai fuska, akwai hannu, akwai shafar kai, akwai wankin kafa. To wannan abin da yake nufi ka fara da abin da Allah ya fara da dan me? Dan Allah ya yi ladina amanu idza kuntum ila salati faghsilu wujuhakum, ka fara da wankin fuska, wa aydiyakum ila al-marafiq, sannan wanke hannaye zuwa gwiwa. Ba za ka fara wanke hannu ba sannan ka dawo ina fuska. Idan kai wannan ka jinkirtar da abin da Allah ya gabatar, kuma ka gabatar da abin da Allah ya jinkirtar. Ga shi ko annabi na cewa ibda'u bima ba da Allah. Ai sai wani zai ce wancan ababin haji kenan, sai ka ce yau da haji da alwalan duwa ya zo mana da shi ba maza Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai ka ce al-ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sababi. Abin da muke fararowa gamewar lafazin annabi, ba wai sababin da yasa ya faɗi lafazin ba. Lafazin ya shafi fara duk abin da Allah ke a fara da shi, alwala ne, aikin haji ne, sa'ayi ne, duk abin da Allah ya fara ambato, to in ka zo aiki ka fara shi sannan mai bi masa, sannan mai bi masa, ba wai a wajen aikin haji kadai ba. Kun fahimta da kyau? To kun ga wannan shi ne ake kira da suna fiqh. Hadisi ya zo a wata duniya daban, ka kafa hujja da cikin wata duniyar kuma ya dace da haka. Yanzu shi hadisin yana magana akan ɗaya daga cikin da ko aikin haji shine sa'ayi. Annabi ya fara da safa kafin ne Marwa, sai ya ce kuma ku fara da abin da Allah fara da shi. Sai Ibn Hajar ya kawo shi babin alwala dan ya ce shi ma me ku fara wanke fuska sannan me sannan hannu, ku fara wanke hannu sannan me shafar kai, ku fara shafar kai sannan me wankin kafa, ku fara da abin da Allah ya fara da. Na fata kun fahimta. Hadisi na gaba, wa anhu radiyallahu anhu qala, wa anhu radiyallahu anhu qala, wa anhu an karbo daga gare shi kiwa kenan Jabir bin Abdullah qala ya ce kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi ya kasance idza tawadda, idan ya tashi yin alwala, adara al-ma'a ala mirfaqai, yakan gudanar da ruwa ala mirfaqai akan gwiwoyin hannunsa. Wato yana nufin annabi na shigar da gwiwar hannu wajen wanki. Sai dai kuma hadisin da yake a karɓar Daraqutni bi isnadin sahih. Imam Daraqutni ya ruwaito shi da isnadi sahih. Wajen Daraqutni ga fa'ida yake da dama zaka da mutane sun ce Daru Qutni da yawa ra'un ɗin nan ban ma asalin sunansa ad-Daraqutni da yawa ra'un fataha ba ban ba. Idan ka ce ad-daru kaga ya zama gida ce, shi ko ad-Daraqutni ne ba ad-Daru Qutni ba. Da haka ta ake wajen lafazi. Abin da wannan hadisin yake nunawa, waɗanda suka ce za a wanke hannu zuwa gwiwar hannu kuma a shigar da gwiwa wajen wanki, akwai wanda sun yi hujja da wannan hadisin, amma kuma hadisin da yake sai dai lugar larabcin Qur'ani ta wadatar ko da hadisin ya zama da yake, kamar yadda muka ce ila tana fa'idantar da mai intiha'ul ghaya, wannan gaya din ko gaya zamaniya ko gaya makaniya. To mun yi bayanin cewa shin abin da ya biyo bayan ila zai shafi hukuncin abin da ya zo kafin ta ko gobe shiga ba, sun mun yi bayanin wannan a darasin baya. Da haka la hajata bi abu su huna maratan ukhra. Wa alaikum salam.
Malam, yanzu dangane da wannan hadisin, haka za a fara alwala da kamar aya ta gaba ta nuna cewa a fara wanke ne. Yanzu wannan yana nuna cewa idan mutum zai alwala zai fara wanke fuska ne kafin hannu.
Abin da wannan yake cewa kenan za ka fara wanke fuska kafin wanke hannu zuwa gwiwa, amma ba kafin wanke hannu wankin farko ba. A aikin annabi a aikace ya fara gabatar da wankin hannu na zuwa wuya hannu kafin ya shiga kan abin da ya shafi fuska, kurkuren baki ta ruwa har zuwa can. Ka fahimta ko? Aya ta kawo abin da suke wannan na wajibi wanda dole ne, hadisin annabi kuma ya karo maka waɗansu a kai. To sai ka ga alwalai yadda annabi ya ta aikata dan ya fi ka fahimtar Qur'ani, ya fi da ya fi mu gaba ɗaya. Ka fahimta da kyau?
Kar wani ya fahimta da wannan cewa kenan fuska za ka fara wanki idan ka zo alwala. Wannan Qur'ani yau irin wanda bai da Qur'ani dan ba hadisi ba, daga cikin wannan jahilcin ya sami sai ce wai idan ka zo ba ruwanka da wanke hannu zuwa nan zuwa gwiwa wuyan hannu, sai dai kawai ka fara da fuska ka ci gaba, ba ta ruwa ba kaza ba kaza ba kaza. To aya idan ta zo da abu, hadisi na zuwa ya ƙara bayani akai, ya fayyace abin da aya take nufi. To hadisi kuma wahayi ne kamar da Qur'ani yake wahayi. Wa an Abi Hurairah, na riga na faɗa Abu Hurairah sai kai shiru kenan din na wajen. An karbo daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, kala kala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, ya ce manzo Allah kira da mun tabbata gare shi ya ce la wudu'a liman lam yadhkur isma Allah alaihi, babu alwala ga wanda bai ambaci Allah ba a ita alwala. Wannan hadisi akhrajahu Ahmad wa Abu Dawud wa Ibn Majah. Imam Ahmad da Abu Dawud da Ibn Majah duk sun rawaito shi. Ibn Hajar ya ce bi isnadin da'ifin, da sanadi da'ifi. Sai kuma ya ce wal Tirmidhi an Sa'id bin Zaid wa Abi Sa'id an-Nahwu. Haka hadisin ya zo a riwayar Tirmidhi daga Sa'id bin Zaid da kuma Abu Sa'id nahwu kusan kusan wannan. Qala Ahmad, Imam Ahmad bin Hanbal ya ce la yathbutu fihi shay'un. Wannan babi ba abin da yake tabbatuwa a cikin sa. Abin da Imam Ahmad bin Hanbal ke nufi, ɗaiɗaikun hadisin da suka zo a wannan babi na cewa ba alwala ga wanda bai yi bismillah ba alwalansa, ɗaiɗaikun hadisan da suka zo sun da isai ne ba su inganta ba. Kun fahimta da kyau? Amma hadisi da'ifi irin biyu ne. Akwai hadisin da'if da'afun shadid, akwai hadisin da'if da'afun khafif, wato hadisi mai rauni kuma rauni mai tsanani, da kuma hadisi mai rauni rauni kaɗan. To hadisi mai rauni rauni kaɗan, idan aka ruwaito shi ta wannan hanyar da rauni rauni kaɗan, kuma gashi wani ya ruwaito shi ta nan da rauni rauni kaɗan, mutum uku huɗu biyar shida bakwai suka ruwaito shi, kowane ɗaya daga cikin daidaikun su da'ifi ne amma rauninsa bai tsanani ba, kuma suka yi ittifaki wajen bayar da hukunci ɗaya, to akan ɗauke shi a mayar da shi alhadisul hasan li ghairi ko alhadisul sahihu li ghairi. Zai iya zantowa alhasan li ghairi ne kai tsaye dai kawai mu ɗauka alhadisul hasan li ghairi. Kun gane ko? Dama kalar hadisin da ake hujja da shi a duk duniyar hadisi huɗu ne. Farko alhadisu sahihu li zati, na biyu alhadisu sahihu li ghairihi, na uku alhadisu hasan li zatihi, na huɗu alhadisu hasan li ghairihi. To duk inda kaga alhasan li ghairihi, asalin sa hadisi ne da'if, amma ja'a bi turuqin mukhtalifa, ya zo ta riwaya daban-daban sai a tattala su, sai wannan riwaya ta karfafa wancan, wannan ta ƙarfafa wannan, tallafa a juna sai zama hujja a addini. Amma in za ka ɗauki ɗaya shi kaɗai ba zai zama hujja ba, amma in ka haɗa su da juna sai zama mai hujja. To dan haka Ibn Hajar ya kafa hukunci da hadisin in ka kalli ɗaya daga cikin ɗaiɗaikun sanadinsa dukkanin su da'ifai ne, amma malamai sun haɗa su gaba ɗaya sun mai da shi a matsayin hadisi hasan. Dan haka daga cikin waɗanda suka inganta wannan hadisi akwai Ibn Salah, Abu Amr ibn Salah, akwai Imam Ibn Kathir mai tafsir, akwai kuma Ibn Hajar al-Asqalani, akwai kuma Imam Shawkani, tare da wasu malamai masu tarin yawa. Akwai wani malami a yau mai suna Abu Ishaq al-Huwaini a Egypt yake, yayi littafi guda da ya sa masa Kashful Maqbu da hadisi tasmiyah inda al-wudu. A kan wannan hadisin kawai yayi bincike kan tabbaci ko rashin tabbatunsa, ƙarshen sakamakon da ya kai hadisi ne ingantacce. Tun da ya tabbata hadisi ne ingantacce, annabi ya ce babu alwala ga wanda bai bi ba bismillah ba. Imam an-Nawawi ce bismillah iri biyu ce. Farko ka ce bismillah ya wadatar, ya ce ko ka ce Bismillahir rahmanir rahim, ya ce fa hiya akmalu, to ta kuka. In ka sa bismillah ya wadatar, idan ka tsara ar-rahmanir rahim to kuma ya kuka. Wannan yin bismillah wajibi ne yin ta a farkon alwala, ba mustahabi ba, wajibi. Za a ce ba alwala ga wanda bai yi ba, ga wanda bai bismillah ba. Da haka Imam Ahmad bin Hanbal ya tafi kan doron wannan hadisi wajen wajabta bismillah. Sauran malaman fiqh guda uku, Imam Shafi'i, Imam Malik ibn Anas, Imam Abu Hanifa suka ce mustahabi, shi kuma ya ce wajibi. Ya aka ce me hujja? Yace annabi ya ce la wudu'a liman lam yadhkur isma Allah alayhi, ba alwala ga wanda bai yi ba bismillah ba. Suka ce a'a, wannan hadisin ba zai nuna wajibi ba, sai zai nuna mustahabban. Haka ce musamman ce la wudu'a, suka ce ko dai zai to nafiyun li sihhatil wudu'i ko ya zanto nafiyun li kamalil wudu'i.
Wai suka ce na bayin da sihhatul wudu'i, shin annabi ya kore ingancin alwala ne ko ya kore cikar alwala? Su guda uku suka ce annabi ba yana kore ingancin alwala ba ne ba, yana kore cikanta da ya ce la wudu'a, bi ma'ana la wudu'a kamilun liman lam yuzkar isma Allah alayhi. Ba cikakken alwala ga wanda bai ambacin Allah ba. Wato akwai da sai dai ba dai ba cika ba, sai za suka ce mustahabi ne in kai sai ka cika. Shi ko Imam Ahmad ce na fi da sihhatin salat, annabi na so na kore ingancin alwala ne. La wudu'a sahihun, ba alwala ingantacca sai ne sai da bismillah. Bisa ga wannan fahimta kenan idan mutum ya alwala bai bismillah ba ta inganta. Ta inganta. Saboda haka zance mafi inganci wannan lawo zuwa din yana kore tabbatuwar alwala ne. Dole sai da bismillah ne sannan alwala ta tabbata. Idan mutum bai san hukuncin ba a da, me ya hukuncin sa? Sai ka ce alwala ta tayi saboda bai sani ba. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Wannan ta tafi bai riga ya sani ba. Ma kana Allah li yudilla qawman ba'da idh hadahum hatta yubayyana lahum ma yattaqun. Duk wannan ta tafi saboda bai san hukunci ba. Daga ranar da ya sani dole sai ya rinka yin bismillah idan ya zo alwala. To idan mutum ya manta bai yi bismillah ba fa daga farko sai a tsakiya, idan ya tuna sai yayi. Idan ya manta bai yi bismillah ba har ƙarshe, alwalarsa ta yi. Saboda duk abin da yake wajibi yakan zama wajibi ne yayin da kake tuna da shi. In mantuwa ta shigo ciki, wajibin ya faɗa kanka. Yanzu wajibi ne mutum ya yi sallah akan me? Akan lokacin ta. Idan mutum lokacin sallah ya shigo sai ya manta har ya fita sannan ya tuna, yana da zunubi na bai sallah akan lokacin ta ba? Ba da zunubi, amma da zai sallar ko sai dai zunubi ne babu. Yayin da mutum yana tuna har lokacin sallah ya fita bai fita, za ya akwai zunubi a kansa. Yanzu wannan mantuwa ta sa an ɗauke masa zunubi, ba ya zunubi. To kamar haka ne kuma wancan. Mun bayyana da kyau? Wa alaikum salam.
Wannan
Bari bari wannan tun da ya sa ƙarshen wannan hadisi.
a ƙarshen wannan hadisi na kan da kuma Ahmad Abu Dawud Ibn Majah shi ne da wannan jin da Ibn Majah ne kawo ya sa amfani.
Eh. Eh. Eh, yana nufin dukkanin. Eh. Amma banda su akwai wanda ya rawaito hadisan da yawa, sai Imam Ahmad da waye suka rawaito. Idan ka duba cikin littafin Irwaul Ghalil fi takhrij ahadith Manar al-Sabil na Imam Nasiruddin Albani, littafin ne juz'i 9, yana da kyau ƙwarai da gaske a takhrij ahadith. Ya yi commenting mai kyau kan wannan hadisi da bayanin cewa suka rawaito shi, sai ina yi inganta, sai ina je samu launi, sai ya yi bayani. Ka fahimta da kyau?
Wala kan maganar rawani.
Eh.
Wani shi ne kamar sarakuna na suna rawani.
Eh.
To, abin ma idan suke wannan rawani, suke alaka da rawani. Za su yi shafa kan wannan rawanin.
Kwarai da gaske. Ai ba bambanci tsakanin rawanin sarki da wannan na talaka, duk kowanne sunan shi rawani.
To, sannan kuma
Ba dai ba ta za su shafa a kai in suna so. In suka tare suka yi shafa a kai shi kenan. Na ci gaba.
na rawani a kai, kuma za su yi wannan dama da ke rawani a kan hula.
Eh. Akan me? Kwarai da gaske.
Za su yi wannan dama duk.
Sosai. Haka ta aka yi rawani shi kadai ba, ko akan hula kai da wanda kai akan hula da wanda ba akan hula ba sunan shi rawani. Gaskiya kan akwai wa'azi dan na ɗauka za mu karasa wannan babin, amma na gaba zai karasa. To amma kar wanda ya kara tambaya. Ba tambaya kenan. Da an kara sani kenan. وعن طلحة بن مصرف عن أبيه عن جده رضي الله عنه قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يفصل بين المضمضة والاستنشاق. An karɓo hadisi daga Talha ibn Musarrif an abihi an jaddihi, shi daga babansa daga kakansa radiyallahu anhu kala ya ce: ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ga annabi da tabbata gare shi, yafsilu bainal madmadati wal istinshaqi, yana rarrabe tsakanin kurkuren baki da shakarwa. Abin nufi sai ya ɗebi ruwa ya kurkuri baki daban, ya ɗebi wani kuma wanda zai shaka ya shakar daban. Kaga wannan shine hujjar waɗanda suke rarrabewa tsakanin me kurkuren baki da shakarwa. Su ce gashi wannan hadisin ya ce annabi yafsilu. Akhrajahu Abu Dawud bi isnadin da'if, sai dai kuma da'ifi ne. Ga ingantaccen nan zai zo. Wa an Ali radiyallahu anhu fi sifatil wudu'i, An karɓo hadisi daga Ali bin Abi Talib cikin sifan alwala, ya ce summa tamadmada wastansara salatan, sai annabi ya kurkura baki ya shaka ruwa har sau nawa? Sau uku. Yana nufin kurkure baki sau uku, shaka ruwa sau uku, abin da yake nufi da kan fata ɗaya, rabi ya kurba, rabi ya shaka a hanci ya tatar, ya yi haka har sau nawa? Sau uku. Yumadmidu wa yastansiru, yakan kurkuri bakin ya kuma shaƙa ruwan ya fatar, min al-kasbi alladhi ya'khudhu min al-ma, da tafin da yake ɗiban ruwan. Kun fahimta da kyau? Idan ya ɗebo ruwan, rabi sai ya kurba da bakin sai kurkure kurkure ya zubar, rabin da ya rage sai ne sai ya shaƙa. Idan ya shaƙa kuma da wannan hannun sai kuma ya fatar. Kun ga yadda ake kenan ko? Min al-kaff alladhi min al-kaff alladhi ya'khudhu min al-ma, da hannun da yake ɗiban ruwan da shi yake dacewa. Sallallahu alaihi wa sallam. أخرجه أبو داود والنسائي. وعن عبد الله بن زيد في صفة الوضوء. يا ذلك عبد الله بن زيد أصفا الولاء يتي ثم أدخل يده، sannan sai annabi ya shigar da hannunsa, fa ma kuma ba ya kurkure bakinsa, wasan shaka ya kuma shaki ruwa min kafin wahid, kan fata ɗaya. Duk waɗannan kaga ayyuka su ne bisa ga wancan da'ifi. Ya fa'alu zalika salatan, ya aikata haka har sau uku. Yace muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan. Ai kaga ba magana ba, makurar hadisi wajen inganci kenan. وعن انس رضي الله عنه قال راى النبي صلى الله عليه وسلم رجلا. Anas dan Malik ya ce annabi ya ga wani mutum, wa fi qadamihi mithlu zufuri, a kafarsa ga wata kyakkyara ko ga wani dan fili da bai samu ruwa ba, mithlu zufuri, gurgudan kan farci, gurgudan farci, wato ga lam'a a kafarsa gurgudan me, gurgudan farci. Lam yusibhu ma, ruwa bai shafi wajen ba. Fa qala, sai annabi ce irji fa ahsin wudu'aka, ko ma ka saka alwalaka, wato je ka sake alwala gaba ɗaya. Yanzu idan ka samu lam'a cikin alwala, me hukunci? Wanke lam'a ko kuma sake alwala? A hadisin annabi sake alwala ne daga farkon zuwa ƙarshe. Ba za ka wanke lam'a ita kadai ba. Gasalaha wa hada biliyatin, wannan ba da kuka ce ba. Wallahu a'lam. Nan ne ga hadisi ya ce fa ahsinu wudu'aka. Su suna fassara ihsanul wudu shine ka je ka wanke lamar ita kadai. Kuma amma hadisin yana nan a ihsanul wudu shine ka sake ta gaba ɗaya. Abin da yana ce ka sake ta gaba ɗaya, kaga dai wannan akhrajahu Abu Dawud wa Nasa'i. Anan comment din da na yi wa littafin sakamakon bincike da nake karawa, wani in rubuta wani in ƙyale ta kurwata. Wa fi riwayatin ukhra li Abi Dawud wa Ahmad. Wannan ba cikin littafin, kar ku kalla sai ku saurare ni. A wata riwayan daban ta Abu Dawud da Ahmad min hadith Khalid ibn Ma'dan, hadisin riwayan Khalid ibn Ma'dan ya ce annan nabiy sallallahu alaihi wa sallama ra'a rajulan yusalli, annabi ya ga wani mutum yana sallah, wa fi zahri qadamaihi lam'atun ko lum'atun, a bayan kafarsa ga lam'a kadrar dirhami, wannan lam'ar gwargwadon dirhami guda, kamar faɗin taro ko titi a kafarsa. Lam yusibha al-ma'u, ruwa bai shafi wajen ba. Fa amarahu an yu'ida al-wudu'a, sai annabi ya umarce shi yayi ya sake alwala gaba ɗaya. Kaga ta sake alwala. Wa fi riwayatin ukhra, a wata riwayan daban li Abi Dawud, a Abu Dawud akwai ziyada, ya ce was salata, fa amarahu an yu'ida al-wudu'a was salata, ya umarci shi ya sake alwala kuma ya sake ita wannan sallar ma da in da ya riga ya sallah da wannan alwalan kenan. Yanzu ne hukuncin lama? Sake alwala. Haka annabi ya faɗa cikin hadisi, gashi tamfar rana lokacin azhar, ba wata magana ba. Wa anhu radiyallahu anhu qala kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatawaddau bil muddi wa yaghtasilu bis sa' ila khamsati amdad. Yace annabi ya kasance yana yin alwala da mudu ɗaya. Kun san can da za an ce an kawo masa ruwa mai sulusin muddi, sulusi dai na muddi. To nan gashi yana yin alwala da mudu ɗaya. Wannan hadisin ya fi wancan inganci. Dan wannan gashi kamar yadda ku gani riwayar Bukhari da Muslim. Da haka mafi ƙarancin ruwan da zaka yi alwala da shi ya kai mudu ɗaya. Mudu kuma shine cikin tafin hannu na mutumin da yake ba babba da yawa ba, ba kuma ƙarami da yawa ba. Tsaka tsakiyar mutum ya cika hannunsa, tafukan hannunsa, ruwan wannan ya isa da kai alwala. Wa yattasilu bis-sa'i, Ila khamsati amdad, kuma yakan yi wanka da sa'i zuwa wato khamsati amdad ko mudu 5, wato sa'i kuma mudu 4 kenan. Wani lokacin yayi da mudu 4 wajen wanka, wani lokacin ya kai har mudu 5. Wannan mudu 5 annabi na wanka da shi, yana nufin wankan da na baki. Har wani ke cewa kai ni mudu 5 ya mun kankanta. Sai wani sahabi ya zo da masa ne ce annabi ya fi ka yawan gashin kai, tare da haka mudu 5 ya ce, kai kuma sai ka ce ba zai ce ka ba. Ai ba za ka kai ta kwara ruwan ba. Sai abin da mutane ba su gane ba, wanka na janaba ibada ne. Ita ibada ana kwatanta ta da gwargwadon abin da shari'a ta ce. Sai waɗansu ɗauka wanka ne na fitar da dauɗa, tunda na fitar da dauɗa ne sai an samu ruwa da yawa, a yi ta yi ana gurzawa a yi wane ne. Wani ma wai inda hannunsa baya taɓowa baya, wai sai ya sa tawul ya ce haka, wai saboda malamai sun ce wa dalku, waye ce masa idan ruwa ya jika wurin ba ka tuɗa ba ka tuɗa ba yawon. Eh, yanzu idan ka zo da janaba a cikinka za ka iya fadawa cikin tafki, cikin kogi, to yi pool, kai da ka tsallaka fada a ciki, kawai kai niyya a zuciyarka, ka daka tsallaka fada ruwan kuma sai ka fito. Idan ka fito abin da zaka sai ka ɗebi ruwan ka kurkure baki ka kuma taka a hanci ka fatar, shikenan ka gama wanka. Sai me? Wanka ya kare. Wannan sai ruwan wajibi ne cikin wanka. Tace ruwa, taka ruwa, kurkure baki wajibi ne cikin wanka. Ba misali ba ne. Wajibi ne cikin wanka, dole sai mutum ya taka ruwa, dole. Ko da bai alwala ba. Wankan janaba yana da sifa guda biyu, ko kai sifatu kamal ko sifatul ijza. Idan an ce sifatu kamal wajen sifa na wankan janaba shine kai ne farko da ma za ka yi niyya a zuciyarka. Yayin da za ka yi niyya shine lokacin da za ka wanke gabanka, za ka wanke zakarinka ko za ka wanke gabanka, mace ko namiji zai wanke gabansa a lokacin zai kulla niyya a zuci na yin niyyar wankan janaba. In janaba ce, in mace za ta yi niyyar wankan ɗaukewar jinin al'ada ko niyyar wankan ɗaukewar mai jinin biki idan mai biki ce. Wannan niyya a zuci ne ba a furta ta da baka, Ubangiji ya san me kika kulla cikin zuciya yake da Ubangiji. To sai ka ɗebi ruwa sai ka wanke gabanka, sarki kenan. Idan ka wanke gabanka ka kammala, shine sai ka yi kafin wanke gabanka dama akwai buƙatar ka wanke hannunka har sau uku, hannun dama da hagu za ka wanke su uku, sannan sai ka ɗebo ka wanke gabanka. Wajen wanke gabanka lokacin za ka kulla niyya. Idan ka kammala wanke gabanka gaba ɗaya, sai me? Sai ka zo ka yi alwala, cikakkiyar alwala da ake irin wanda za a yi sallah. Ba wani bambanci tsakanin da alwalar sallah. Sai ka kammala komai ba abin da ya rage sai wanke kafafu, sai ka ƙyale su, wanke kafafu sai nan gaba. Sai me? Abu na gaba shine sai ka ɗebo ruwa da tafin hannunka ɗaya ka zuba a kanka, ka murza ka murza ya shafa ko ina cikin kanka ko ina. Ba wai dole sai ya gudana jikinka ya ta gudu ba. Ɗaya kenan, ka sake ɗebo ɗaya ka zuba, biyu kenan, ka sake ɗebo ɗaya ka zuba, ya zama nawa kenan? Haka annabi yayi. Da saku ɗaya ɗaya ya dinga ɗauka yana suka kai. Abin da ake buƙata duka kan ba ya wanke shi kai ta zuba ruwa ko sai ba yana ta gudu a kan titi ba wannan haka. Ruwa arziki ne shi kansa wajen Allah mai kullu sai ba su ka barin da shi da yawa. Idan ka wanke wannan kai naka har sau uku, ko kika wanke kanki har sau uku, da yadda ruwa ya taba ko ina cikin kan, ka tabbatar ka taba ko ina cikin kan, magana ta riga ta kare. Daga nan gurin sai mutum ya ɗebi ruwa kuma da tafukan hannunsa guda biyu ya sa a tsagen jikinsa na dama, wato ya wanke nan kirjinsa da hakarkarinsa na dama da nan bayansa, ya gama wannan har zuwa cinya har zuwa ƙwauri, sannan ya sake ɗiba kuma wanda zai wanke tsagen jikinsa na hagu, hakarkarinsa na hagu kenan, hamatarsa da ina ne har zuwa gwiwa har zuwa ƙwaurinsa. Kaga ya kammala wannan, ya san ruwa ya taɓa ko ina ko, to kuma sai ya zo sai ya wanke kafar dama can cikon alwalarsa kenan zuwa yatsu, ya kuma wanke kafar hagu cikon alwalarsa kenan. Shi ma ya riga ya kammala alwala kenan, ya kuma kammala wanka kenan, da ya tashi sai je ya sallasa haka. Wannan ita ce siffa ta kamala wajen wankan janaba. Idan ka ga dama sai ka yi siffa ta biyu wanda ake kiranta sifatul ijza, ita dai ta wadatar amma dai ba kamila ba ce, amma in kai wanka da ita yi. Shine yadda muka ce ga ruwa a tare, ka zo ka yi tsalle da niyya, ka yi niyyar wankan janaba, ka fada cikin kogi, ka fito, kana fitowa sai ka ɗebi ruwa ka kurkure bakinka, ka taka ka fatar ɗaya, ka ɗeba ka kurkure baki ka taka ka taka ka fatar har sau uku, ka kammala wankan janaba gaba ɗaya. Shi ma za ka iya zuwa ka yi sallah da shi ko ba alwala.
Duk yadda ya yi da farawa da gode gawa da fadawa cikin kunci, duk dai ba ka ji gaba da da ruwa ba, ko sai kuke kowanne ta abu da yake ɗaya, haka zai yiwu ba. وعن عمر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi ya ce ma minkum min ahadin yatawaddau, ba ɗaya daga cikin ku da zai yi alwala fa yusbiqul wudu'a, kuma ya cika alwalan nan, thumma yaqulu, sannan ya ce la ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, illa futihat lahu abwabul jannati ath-thamaniyah yadkhulu min ayyiha sha'a. Ba wanda zai alwala ya cika alwala sai ya faɗi wannan kalmar ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yace ba wanda zai faɗa haka illa futihat lahu abwabul jannati thamaniya, fa sai ta buɗe masa kofofin nan na aljanna guda takwas, yadkhulu min ayyiha sha, ya shiga ta duk inda ya ga dama.